الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya dace da 4 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Za mu ɗora kan tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, a wannan gari na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Najeriya. Muna cikin Suratul Ankabut, kuma muna darasi na huɗu, wanda yau za mu tashi aya ta 9 daidai, da Allah yake cewa: "Walladina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fi salihin." Na'am. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس، فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Walladina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani suka aikata aiki mai kyau. Amilu as-salihat. As-salihat ana nufin al'amalu salihat, kyawawan ayyuka. Lanudkhilannahum fi salihin. Allah ya yi rantsuwa ya ce za mu shigar da su cikin zumratis salihin, cikin jama'ar salihan mutane, su ne annabawa da waliyan Allah. Ko kuma lanudkhilannahum fi salihin, za mu shigar da su fi madkhalis salihin, mashigar kada mutum ya zama ya rayu da mutanen banza. Idan har alkiyama Allah zai haɗa mutum da mutanen kirki, to kaga ai ba buƙatar sai an yi tewa mutum wa'azi akan wai ya zauna tare da mutanen kirki. Da yawan yaranmu suna lalacewa ne saboda alaƙa da abokanan banza, masu shaye-shaye, ɓarayi, masu ɗauke-ɗauke, mabiya mata, waɗanda suke masu son zuciya. Ana wasa da hankalinsu da tunaninsu, a sa su yi hauka su biya wasu buƙatarsu, a sa su yi rashin hankali, su rusa garinsu, su ƙona garinsu, su kashe 'yan uwansu, su ba ku ƙwaya ku sha, su tura 'ya'yansu Amerika su kuma karatu. 'Ya'yansu suna can ƙasar Canada, daga masu masters sai masu PhD. Sun lalata muku ƙwaƙwalenku da shaye-shayen banza, da ƙwayoyi, da kashe-kashe, da zubar da jini, da ɗauke-ɗauke. Bayan kun gama shekarunku, kun ɓata lokacinku, sai waɗannan 'ya'ya nasu su dawo kuma su zo su daɗa mulkarku. Kun waye gari ku ba mutanen kirki ba, ba za a taɓa lissafa ku a cikin salihan bayi ba. Watsar da ku za a yi, a zubar da ku, ya zama ba a amfani da wani abu naku saboda kun yi abin da Bature ke cewa expire. Da yaranmu matasa suna fahimta, da yaranmu matasa suna ganewa, da su su bari aka haɗa su da ƙwayoyi ba, aka haɗa su da mutanen banza ba, da ba su bari Aka basu suna zaman banza ba. Shi fa yana da aikinsa, samu yake yi nasa, duk na kusa da shi suna cikin ni'ima da yalwa. Kai kuma ɗan talaka kana yawo a titi, kana tsince-tsince, kana ɗauke-ɗauke, kana sace-sace. Idan siyasa ta zo, a yi amfani da ranka, wani ya ci kujera ya zai ci gaba da zalunci. Idan siyasa ta zo, a yi amfani da wautarka da rashin hankalinka da rashin wayewarka. Sun hana ka zuwa jami'a, 'ya'yansu sun tafi jami'a. Sun hana ka zuwa kwaleji, 'ya'yansu suna manya-manyan makarantu. Sun baka wiwi, sun baka giya, sun baka taba, sun kuma barka da talauci a jihunka ba komai. Ka rayu cikin mutanen banza, kuma haka za ka tashi a kiyama cikin mutanen banza. Ka faɗaka ya kai matashi, da kai nake, ka zama mai tunani. Kar ka yadda wani ya wasa da hankalinka ya dora ka akan hanyar banza. In dai bai taimake ka a duniya ba, ya baka sana'a, ko ya taimake ka ya sa ka noma, ko ya taimake ka ya baka babban aiki a gwamnati ba, to bai kamata ya maka taimakon banza na ya baka ƙwaya da makami, ka je ka tsaya masa a akwatinsa na ƙuri'a, ka kakkashe na kashewa, ka sare na sara, shi kuma zai cinye roman, kai kuma kana zaune kana zaman banza ba. Allah shiryar da samarinmu, Allah ya sa su gane. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi. Daga cikin mutane akwai masu cewa mun yi imani da Allah. Fa idza uziya fillahi, idan aka cutar da shi a cikin hanyar Allah, asabahu bala'un minan nasi iftatan. Bala'i idan ya same shi daga mutane, shikenan sai fitinu. Ya ce ya yi imani da Allah, amma idan mutane suka jarabce shi ko ya gamu da wata masifa ko wani bala'i daga mutane, ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ya mayar da fitinan nan ta mutane kamar ita ce azabar Allah. Ai ja'ala adan nasi wa azabahum ka azabillahi fil akhirah. Wai sai ya sanya cutar wanda mutane suke masa da azabar da mutane suke masa, sai ga kamar ma ai wannan shine azabar Allah a ranar lahira. Duk sai ya biya firgita, ya biya tsorata akan azabar dan adam. Ya manta cewa azabar Allah ta fita dan adam. Walam yasbir alaihi, baya iya haƙuri, ya mai da jarrabawar duniya kamar ita ce jarrabawar lahira. Fa ata nasa, sai zo yana bin mutane, yana tsoron mutane, kama yuti illa, kamar yadda yake bin Allah, kamar yadda yake bin Allah, kamar yadda wani yake bin Allah yana jin tsoron azabar Allah, shi ma sai wayi gari saboda tsaba tsoron ɗan adam yana masa biyayya kamar yadda yake wa Allah biyayya. Haka Imam Suddi ya faɗa da Ibn Zaid ya faɗa, suka ce wannan shine munafiki, idza uziya fillahi raja'a an ad-dini wa kafar. Idan aka cutar da shi ta hanyar Allah, sai ya bar addini, sai ya kafirci. Abinda ake so, ko ana dakawa a turmi, in dai abu na ɗan adam ne a nan duniya mai wucewa ne, kuma duk abin da wani ɗan adam zai iya maka, wallahi bai kai abin da Allah zai ma ba. Ko bai kamata ka rinka jin tsoron ɗan adam kamar yadda ake jin tsoron Allah ba, dan bai isa ba, dan bai kai ba, kuma bai zai iya hana ka komai ba, bai zai iya ƙara ka da komai ba. Idan ɗan adam yana son ka, duk yanda yake son ka, bai isa ya ɗaga ka sama da inda Allah ya ajiye ka ba. Idan kuma Allah yana son ka, to duk duniya idan ba sa son ka, to soyayyar Allah nan ta rinjaye ta ƙiyayyar da mutane suke maka, sai Allah ya kai ka matsayin da yake so. Idan kuma mutane suna yi maka hasada, suna faɗa da kai, suna gaba da kai, kuma Allah ya so ka, kake kusa da Allah, to duk hasada su sai dai ta zamanto maka taki, kamar yadda za a zuba masara taki ta ƙara haɓaka, to suna maka hasada sai ka kana ta ci gaba. To shi yasa wani za ga hasadar da ake masa ƙara haɓakar da shi take yi, ƙara ciyar da shi gaba take yi. To ka riƙe Allah kawai sai ka huta. Wala in ja'a nasrun min rabbika, idan taimako ya zo daga Ubangijinka, fathun wa daula lil mu'minin, aka samu buɗi, musulmai suka kafa daula islamiyya, la yaqulunna, sai ka ji waɗannan munafukai suna cewa mu'minai, inna kunna ma'akum. Yayin da suka ga an samu ƙarfi, Addinin musulunci ya kafu, mumine sun samu fawa, to a lokacin munafukai sai su dawo su ce, ai muna tare da ku. Alhali fa faɗan baka ne, ƙarya suke, munafukai ba sa tare da muminai. Duk inda za a cutar da addinin Allah, duk inda za a cutar da musulunci, duk inda za a zalunci mutanen kirki, munafiki yana ciki. Amma yayin da ya ga nasara ta ɓangaren ku, ya ga kunci ku ne a gaba, to yanzu zai zo ya laɓe, sai ya ce ai ina tare da kai. Kuma shi ɗabi'ar munafiki kenan. Idan baka samu nasara ba zai yaƙe ka, kafin ka samu nasara zai faɗa da kai, zai yi gaba da kai, zai hana kansa bacci don ya karya ka. Amma idan ka samu nasara, ka samu ci gaba, ko ka samu dukiya, ko ka samu mulki, ko ka samu ƙarfi, ko ka samu ɗaukaka, to munafiki sai kuma ya ajiye makamansa na munafurci na filin, sai ya zo ya maka da'a, sai bi ka, sai ce inna kunna ma'akum, ai muna tare da ku, lalle muna tare da ku, ala aduwikum, za mu taimake ku akan abokanan gaban ku, wa kunna muslimina, kuma mu ma dai musulmi ne. Kawai dai abin da ya sa ma dama kuka ga ba ma tare da ku a wancan lokacin, kawai dai muna jin tsoron me zai biyo baya ne daga waɗancan mutane, tilasta mana aka yi muka saba muku, tilasta mana aka yi muka zo muke gaba da ku. Sai Allah ya ƙaryata su. Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamin, ba Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin sudur, zukata, kiraza. Sudur jam'i ne na sadr, ƙirji, ƙirji na talikan bayi, ana nufin zuwa zukatan bayi. Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin zuciyar mutane, min al-imani wan nifaqi, na imani da kuma munafurci. Abin da ake nufi, Allah ya fi kowa sanin abin da ke cikin zuciya, alimun bi zati sudur kenan. Allah shine masani da abin da mutane zukatan suke kullewa. Yanzu wani zai zo ya zauna kusa da kai, ya ta maka dariya, yana yaƙe maka haƙuri, ya nuna maka yana ƙaunarka, ashe kuma abokin gabanka ne mai faɗa da kai. Kai a zahiri za ka ga kan masoyinka ne, amma kuma Allah ya san cewa wannan ɗin maƙiyinka ne, abokin gabanka ne. To shi yasa menene zai magance ka daga sharrin maƙiya? Yawan addu'a. Jama'a, yau Allah ya kama lokacin da ba lallai ka iya gane masoyinka da dariya da sakin fuska da yake maka ba. Wani wanda yake maka dariyar, yake maka sakin fuskar, yake taimakonka a zahiri, shine maƙiyinka, shine yake ɗaukan makami ya sare ka. Ka mai da hankali ka gane rayuwa, ka zama ga gidaje. Kowane mutum ka karanta shi, ka fahimce shi. Ba cewa kai ta tuhuma mutane ba, amma ka tsaya ka nutsu, ka gane mutane, ka gane ɗabi'arsu, ka gane waye mai son ka dan Allah, waye yake tare da kai komin zafi, komin sanyi, komin zaƙi, komin ɗaci, wane ne kuma in ya sha kashi zai gudu ya barka, wane ne yau in an dawo ana zagin ka shi ma da shi za a zage ka, wane ne kuma yau duk inda za a zage ka shi ba zai shiga cikin masu zagin ka ba. Ya kamata ka san wannan. To amma abin da yake damun mu a yau a rayuwa, mun kasa ma gane suwaye masoyanmu, mun kasa gane kuma suwaye maƙiyanmu. Duk wanda yake rayuwa bai gane waye masoyinsa ba, bai gane waye maƙiyinsa ba, to za a yi ta tona masa rami yana faɗawa. Kuma duk wanda ake yawan tona masa rami yana faɗawa, wata ran in ya faɗa fa zai karye. Wallahi wata ran in ya faɗa sai ya karye. Idan an tona ka tsallake wancan, gobe aka tona ka tsallake, to ba mamaki jibi in sun tona maka gaba da. Ka kula, ka mai da hankali. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Allah yayi wannan ne don ya bayyana waɗanda suke masu imani, wanda suka gaskata Allah da gaskiya, fasabatu alal Islami indal bala, suka tabbata akan musulunci yayin da bala'i ya sauka a kansu. Wala ya'lamanna almunafiqin, sannan dan Allah ya bayyana munafikai, bitarkil Islami inda nuzulil bala, waɗanda suke barin musulunci yayin da bala'i ya sauka gare su sai su watsar da musulunci. Kaga wannan sallah, kaga wannan azumi, kaga wannan kalmar shahada, kaga wannan imani, kaga wannan aikin da'awa. Akwai mutanen da in suka sha kashi Aka shiga gumu, aka shiga matsi, wallahi ridda suke su bar addinin. Wani yana yin addinin ne kawai is an opportunity, dama ne ya samu kawai, ba abin da zai hana shi. Amma in aka shiga wani yanayi, wallahi barin addini yake. To damun Allah yana iya kawo jarrabawa don ya ware masu imanin gaskiya da kuma masu imanin ƙarya. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan saukar wannan aya, wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Wasu suka ce irin su Mujahid, wannan aya Allah saukar da ita akan wasu mutane ne da suka yi imani amma da baka, amanu bi alsinatihim. Ina daɗa maimaita maka, ashe dai akwai masu yin imani da baka, a baka kawai, imanin na baki ne. Shi yasa na ce ma ka bi hankali da mutane. Wani zai ta nuna maka shi mai imani ne, musulmi ne, amma wallahi da baki ne. Fa idza asabahum bala'un minan nas aw musiba fi anfusihim iftatanu. Idan bala'i ta same su daga mutane ko wata musiba, shikenan sai su fitinu. Haka Imam Suyuti ya kawo wannan tafsiri a cikin Ad-Durrul Mansur. Imam Ikrima ya yi riwaya daga Ibn Abbas, Allah ya yarda da shi, ya ce wannan aya ta sauka ne dangane da mutanen da mushrikai suka fitar da su zuwa Badar. Su ne wanda Allah ya saukar da ayan nan akan su, innal ladina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, a cikin Suratul Nisa'i aya ta 97. Qalu fima kuntum? Qalu kunna mustad'afina fil ardi. Qalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Imam Qatada ya ce wannan aya ta sauka ne akan mutanen da mushrikai suka kore su, suka mai da su garin Makka. Allah ya ce na yi musu haka ne wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqin. Imam Shafi ya ce waɗannan ayoyi guda 10 na cikin Suratul Ankabuti, min awwali surati ila hauna, tun daga farkon wannan sura zuwa nan da muka tsaya yau, ha ya ce ayoyi ne duk 'yan Madina ne gaba ɗaya, duka a Madina aka saukar da su. Wa baqi sura makkiya, sauran suran yanzu da Allah zai karanta mana, to daga nan ne ayoyin Makka suka fara. Amma tun da muka fara tafsirin suran nan har zuwa nan aya 10 a cikin suratul Ankabut, duka ayoyi ne 'yan Madina. Wannan haka Imam Shafi ya faɗa, amma mun faɗa a farkon tafsirin suran, zance mafi inganci da malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama, suratul Ankabuti dukanta gaba ɗaya makkiya ce. Na'am arama.
وقال الذين
Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم.
Haka dai.
اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai suka faɗa suka ce ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum, ku bi hanyar mu, mu kuma za mu ɗauki nauyin dukkan laifuffukan ku da zunubanku. Imam Mujahid ya ce kafirai ne na Makka suka faɗa dangane da waɗanda suka yi imani a cikinsu. Akwai wanda suka ce sun yi imani da Muhammadu, sai sauran kafiran suke ce ku bar addinin Muhammadu, Ku zo ku biyo mu, mu kuma laifin ku ɗin, zunubin ku da aka ce na kafircin ne, to in an je tashin kiyama mu za mu ɗaukan muku a gadon bayan mu. Ka ji arne da rashin hankali, wai ka zo kai kafirci, wai ya yadda in an je kiyama wai shi zai ɗauke maka zunubin naka gaba ɗaya. Imamu Alkalbi da Imamu Muqatil suka ce ai Abu Sufyan ne ya buɗe baki ya faɗi wannan magana ga waɗanda suka yi imani cikin Qurayshawa, ya ce da su ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyar mu, ana nufin dinana wa millata aba'ina, ku zo ku bi addinin mu da kuma hanyar iyayenmu, in ji Abu Sufyan yana tallata addininsa na kafirci. Ina so ku gane ‘yan uwana, kullum idan muna karanta Qur'ani ya zama muna ganewa halin su kafirai da ɗabi'ar kafiri. Ɗabi'ar kafirin jiya da yau duk ɗaya ne. Kullum inda ƙarne kafiri yake, shi ba gani yake kai akan ɓata kake. Sannan kuma zai yi ƙoƙari ya tallata maka addininsa, ka bar naka addinin ka dawo kan nashi. Yana baƙin ciki a ce yau wani ya yi sallah baya so. Har ma mutum ya buɗe baki ya ce wa wai ɗan uwansa wai da ya musulunta, ka bar musuluncin ka zo ka ci gaba da kafircin, ba dai kiyama ba ne, in an je kiyamar mu za mu ɗauke maka nauyin duk azabar da Allah zai maka. Ka san wannan maganar me take nufi? Izgili suke, ai ba su yadda za a tashi kiyama ba. Kai ba ka yadda akwai kiyama ba? Eh, akwai kiyama ko? To ka zo mu je, in an je tashin kiyama duk azabar da za a maka mu a mana, amma ka zo mai kafirci a nan. Haka Abu Sufyan ya gaya wa Qurayshawa waɗanda suka yi imani suka yi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace wa nahnu al-kufala bi kulli tabi'atin min Allah alaikum tusibukum. Duk wani bala'i, duk wani abu da zai iya shafar ku daga Allah, inji Abu Sufyan, mu za mu ɗauke muku nauyi, kar ku damu. Wai haka yake faɗa. Daman kwakwalwar kafiri wani lokacin haka take, kamar majina ne a ciki. Wal nahmil khatayakum, za mu ɗauke muku zunubanku. Khatayakum ana nufin auzarakum. Imam al-Farra ya ce wa lafzuhu lafzu amr, wal nahmil khatayakum ɗin nan umarni ne, ma'anarsa wato wani sakayya ne. In ittaba'tum sabilana hamalna khatayakum, idan har kun bi hanyar mu ta kafirci, to mu kuma za mu ɗauke dukkan zunubanku. Haka ya tallata musu. Allah ya ƙaryata su, ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Ƙarya suke yi, ba za su iya ɗaukan zunubi da laifuffukan ‘yan uwansu ba ko kaɗan a kiyama. Don ranar kiyama wani baya iya ɗaukan laifin wani. Innahum lakadibuna, wallahi ƙarya suke yi, fi ma qalu min hamli khatayahum, dangane da abin da suka faɗa na cewa za su ɗauke wa ‘yan uwansu zunubai. Duk wanda ya ce maka zai tsaya maka a kiyama zai maka wani abu, ƙarya yake maka. To kaga wannan yana nuna mana mutane ya kamata su zamanto wayayyu, masu basira, masu tunani. Kar wani ya zo ya maka walawala akan harkar lahira. Kada wani ya zo ya sa ka saba wa Allah, ya ce wai in an je kiyama wai shi zai tsaya maka a wajen Allah. Kar fa ka yadda. Wallahi ranar tashin alkiyama, wallahi ba wani wanda ya isa ya yi wa wani wani abu sai da yardar Allah. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Mutum zai guji dan uwansa, mutum zai guji babansa, zai guji matarsa, zai guji dukkan wani danginsa. Kowa da ka sani in ka gan shi, wallahi aboki ba za ka yadda ku haɗu ba. To ya wani zai zo ya maka gadar zare, ya rena maka hankali, Ya ce ma ka zo ka aikata barna, wai an je kiyama shi zai tsaya maka. Haka ake samun wasu 'yan bid'a su zo su jan mutane akan bid'a, su ɗora mutane akan fada, ai akan ɓata, wai su ce da su wai idan an je kiyama wai su za su cece su, in an je wajen Allah mu za mu tsaya muku a wajen Allah. Ƙarya yake. Ba wani wanda ya isa ya ce maka ya ci alwashi akan lamarin Allah. Kaga kiyaman nan wallahi gaibu ce. Kiyaman nan da kake ji wallahi Allahu alam da abin da zai faru. To kar ka yadda wani ya zo ya rena maka hankali, ya dora ka akan bata, ya dora ka akan bid'a, ya dora ka akan shirka da gargajiya, ya dora ka akan tsafi, ya dora ka akan tsiya da zalunci, ya dora ka akan rayuwa ta rashin addini, kuma wai ya ce maka wai in an je kiyama wai in dai kun riƙe suwa ne suwa ne to su za su tsaya muku. Shi yasa dan bid'a malam duk lokacin da ya samu jahilai ya fi cin kasuwa. Dan bid'a mai aikata bid'a, kasuwarsa ta bid'a ta fi ci, ya fi ciniki a cikin jahilai. Dan bid'a baya bari mabiyansa su yi karatu, sai dai a ƙarar da su da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe da faɗin maganganu waɗanda ba su da asali da faɗin karamomi da falala. Ana karatu suna mm mm, amma ba za a koya musu addini ba sam. Saboda shi ɗan bid'a ai gani yake in ya koya maka addini ai ka waye. Idan ka riga ka gane ayoyi ka gane hadisai to ka waye, ba komai za a gaya maka na shirme kwakwalwarka ta ɗauka ba. Amma idan aka cika kwakwalwarka da bayanin karamomi na ƙarya, aka cika kwakwalwarka da maganganu na shirme, aka cika maka tunaninka da wani irin abun da babu shi, to komai aka ɗora ka akai ɗauka za ka yi. To amma malaman sunna alhamdulillah sun shahara da koyar da mutane addini na gaskiya, da ɗora mutane akan hanya ta ƙwarai, a ba su alƙur'ani ingantacciyar fassara, fassarar magabata na ƙwarai, a haɗa musu da hadisan manzon Allah, a yi musu dajiya da su, a gaya musu ga abin da Allah ya ce, ga abin da annabi ya ce. Allah ya ce kaza, Allah ya annabi ya ce kaza, ga hanya ku bi. Shikenan, wannan ita ce da'awa ta ƙwarai. Amma duk wanda bai koya maka ilimi ba, to kar ka tamba tsammani yana son ka. Duk wanda bai koya maka ilimi ba, to kar ka taɓa tsammanin zai ɗora ka akan shirya. Duk wanda ya barka cikin jahilci, to yana tane da ka ne nan da wasu shekaru sai ya jibga maka ɓata, ya ɗora maka bid'a, ya ɗora maka maganganu da ba su da tushe, saboda ya riga ya lalata maka rayuwarka da lokacinka, baka san addini ba. Da haka duk shirme da tarkace da ya ɗora ka akai kawai ɗoruwa za ka yi ta tafiya. Wannan yasa kake ga ake ta wahala da wasu 'yan bid'an sun kasa gane gaskiya, suna ganin gaskiya ba za su iya binta ba, amma ga ɓata nan suna ɗauka. Kaga abu na ɓata a zahiri, amma shi suke mutuwan binsa. Kaga ƙarya a fili, amma ita ake goyon bayanta. Me ya faru? Saboda malaman sun ƙarar da rayuwar mabiyansu akan wasu abubuwa wanda ba shi ne asali ba, wanda ba shi ne tushe ba, wanda ba shi ne gaskiya ba. Da haka muna kira ga 'yan uwa, duk wanda yake so ya zama wayayye a addini, to wallahi ya je makaranta, ya je ya yi karatu, kuma kai karatu na gaskiya, na cin kaca, na gaske, kar kai na wasa. Duniyan nan Allah ya kawo mu lokacin da wasu mutane suna warwason imanin 'yan uwansu. Za a zo a yi wuf da imaninka a tafi maka da shi. In suka barka cikin bata, in suka barka cikin lalacewa, wato to shikenan rayuwarka ta zama wato ba ta da amfani. Kuma ina so ku lura da wani abu guda. Ko duniya ku gani, ko turawa ƙasashensu da suka ci gaba, wallahi da ilimi suka ci gaba. Tuntunin muna bacci sun yi ta karatu, suna ta ƙere-ƙere, mu kuma an bar mu har yanzu muna ɗiban kashin awaki. Suna ƙera jirgin sama, suna ƙera jirgin ƙasa, suna yin waya, sai dai a mana wayoyi a kawo mana daga wasu ƙasashe. ‘Yan uwanmu ne mutane fa suke yi. Duk waɗannan kayoyi, kaya na ci gaba da technology da wayewa, ina so na tambaye ku ya ku samari matasa, Aljanu ne suke yi ko mala'iku ne suke yi suke sararwa? Mutane ne fa, 'yan uwanmu fa. Kuma fa ba basira suka fi mu ba. Yanzu wanda zai zo ya kera wannan wayar, wallahi bai fi mu basira ba. Wanda zai zo ya wannan kyamarar da take gabana, wallahi bai fi mu basira ba. Gata ya fi mu kawai, wataƙila yana da shugabanni waɗanda suka san me suke yi. Ni kuma da ni da kai, shugabana da ni da kai ɓarawo ne shi, azzalimi ne shi kawai, sata ita ce gabansa kawai, ba wai kishin al'umma ba ne a gabansa. Yaushe ma yake tunanin ya gina jiharsa a fara ƙere-ƙere? Yaushe yake wannan tunanin? Kwakwalwar ma a daƙile take ma, baya ma wannan mafarkin, baya ma wannan tunanin kwata-kwata. To yaushe za mu ci gaba? Idan motar hawa ne, sai dai a ƙero mana a kawo mu siya. Idan wayar amfani ne, sai dai a ƙero a kawo mu siya. Idan wutar lantarki ne, sai dai a kawo mana kayan wutan. Duk komai China, China, Japan, Japan, kaza kaza kaza. Wani yake ce mu, ya ce wallahi malam, idan ka je ƙasar China, kaga ba su da addini galibin su. A China ba wani musulunci sai kaɗan, musulmin kaɗan ne, qalil min alqalil, ƙilla ne. Amma wallahi yanzu America, kun san dai America ko? Wallahi America tsoron ƙasar China take saboda bala'in ilimin China da ƙere-ƙerenta. Hatta yanzu a technology China ne ma take ta danne America. Yanzu ina so ku gane, yaƙi fa an kusa a daina yaƙi na bindiga da bindiga. Jama'a ku ji, ya ku matasa, an kusa yau a rayuwa a daina yaƙin bindiga da bindiga, za a fara yaƙi ne na technology. Yau mun waye gari komai sai an kawo mana, mu ba ma iya wani abu namu. Duk abin da ka sa a gidanka ba a ƙasarka ake ƙera shi ba. Wannan takarda yau ba a yin ta a ƙasarka. Gilashin da ke idanka ba a yin sa a ƙasarka. Rigar da take wuyanka ba a ƙasarka ake ba. Agogon da yake hannunka ba a ƙasarka ake ba. Takalmin da kake sa ba a ƙasarka ake ba. ‘Yan ƙananan abubuwa ma na amfani yau da gobe. Maganar ƙere-ƙere dai mu kan ƙasar mu ta mutu ƙurmus. Da wahala ka je wata ƙasa kana ɗaga wasu kayayyaki kaga an sa made in Nigeria, da wahala. Amma muna da ƙoƙarin wayar wutar lantarki kan mun daɗe akwai 'yan Najeriya, tana da kyau wannan. Da wahala. Sai dai in ka je Nijar ka ɗaga wani ruwan sha kaga an ce wannan ruwan daga gari kaza aka yi. Duk yawanci abubuwa ba mu muke yi ba. To sai yaushe? Ina bokon namu? Ina wayewanmu? To abin da ke faruwa shine wannan yana ɗaya daga cikin illar mummunan shugabanci. Ku yi haƙuri, mu matasa ne, dole mu jawo hankalin 'yan uwanmu matasa. In ba ku waye ba, billahi azimu ƙasar nan haka za su yi ta binne mu har mu mutu, su daɗa binne mu a rami. Sai dai mu ta ganin ci gaba a wani wuri. Duk wani abu da ka sani na ɗaukaka na ci gaba, mu a baya ne. Yanzu bari buga muku misali, ku 'yan jihar Gombe ne ai. Wannan jihar ta Gombe tana daga cikin jihohin da tafi ko'ina producing tumatir da tattasai da albasa da attarugu a arewa a Najeriya. Amma kamfanin yin gwangwanin tumatir, kamfanin yin gwangwanin tattasai, kamfanin yin kaza yin kaza, da Allah guda nawa muke da shi a wannan jihar? Ko an yi shi tun muna yara akwai ɗaya, shi ma an kulle shi, ba za su bari yayi ba ai. Ba za su bari yayi ba. Duk wani tumatir mai kyau da za a yi a nan sai dai a loda shi a tirela a kai shi can. Idan an kai su suna sha ba mamaki na Jauro Tukur ne ko na Cilo ne. Aka kai shi ya je dawo. Wallahi wallahi malam, su waɗancan wurin ba su da tumatirin, ba su da noman ƙasar tumatirin. Allah ya kwashe musu, bai ba su albarkar ƙasa ba, ba su da shi. Amma mu fa yanzu duba noman auduga da ake yi. Wani na je wata ƙasa a Afirka, kamfanin wani zare ne. Sai na ce wannan zaren ni na ga ana ta amfani da shi a Najeriya. Ya ce ai sama da shekara 30 wannan zaren Ai daga nan muke yin sa mu maida muku shi can. Sai na ce da shi, to da me ake zaren nan? Ya ce da auduga. Ya ce, sai na ce, to ita audugar daga ina kake samo ta? Ya ce mafi rinjayen audugar da nake buga zaren nan a wannan kamfanin, majoratin audugar nan duk daga Najeriya take, daga arewa. Ya ce ai ku wahala kuke kawai, in kuka noma ba kuma san me ake da auduga ba. Mu muke turo miliyoyin kuɗi a sai mana su araha, sai a matse su, a yi packaging, sai a ɗora mana a jirgin ruwa, sai a kawo mana, sai mu ɗauka, sai mu sarrafa, sai mu muku zare, sai mu sa a kwali, sai a yi oda, sai a kai muku, sai ku je ku yi ta bin layi kuna sayan zaren da kuke ɗinka rigunan ku da zaren da kuke hulunan ku. Mai kamfanin nan yana nan ko sati 2 bai wuce ba ina tare da shi. Ya ce ku farka ku 'yan Najeriya, baccin ku ya yi yawa. Yanzu duba nono, madara, ba akwai gwangwanin madara ba, ba akwai yogurt ba, akwai ba, akwai ba, akwai ba. Jihar Gombe tana daga cikin, Gombe, Adamawa tana daga cikin jihohin da suka fi ko'ina tarin shanu da ake producing nono. Amma don Allah, gidan yogurt mai kyau, gidan nono mai kyau na gwangwani ko na kwali ko na kaza, a tsakanin jihar Gombe da jihar Adamawa kamfani nawa muke da shi? Wannan shanun da muke da shi a cikin daji, da ruwan da muke da shi a cikin daji, da shanun da muke da shi sama da shekara barkatai. Kun san cewa da yawa daga cikin nonon shanunmu ma a banza yake tafiya, Fulanin ma ba sa iya tatsansa su kawo shi a sha a cikin gari. Wai har yanzu fa rashin wayewa matakai ga muna jiran Bafulatani ya je ya tatsi nonon saniya da hannu, Bafulatana ta ɗoro a ƙwarya, muna jira sai bayan ƙarfe 11 azahar ta kawo mana, mu bi layi mu je mu sayi nono. Duk da duniya an gama ci gaba, yanzu a shaguna ake sayan nono, a kwangwani ake sayan nono, a kwali ake sayan nono, a kaza. Yanzu ina basirar masu kuɗinmu? Me yasa ba za a rinka yin gidajen gona, a yi noman shanu, sannan a kawo na'urori na zamani da za a rinka tatsan nonon, a fitar da man da ke ciki, a zuba nonon a kwali, a buga shi, mu kai China, mu kai Niger, mu kai Ghana, mu kai Kamaru, mu kai, mu kai, mu kai, mu kai. Akwai wani wanda yake zai ya isa ya ce nonon shanunmu ba zai shawu ba? Ba ni da ku yanzu nan idan za mu sha nonon madara ba, madarar shanu, haka ba muke zuwa a ɗan roba, ɗan gora haka, sai a je a zuba mana madarar shanu. Madarar shanu tana daga cikin madarar da tafi kowace madara tsada da daraja a duniya. Jari ne shi kansa kamfaninsa, idan ka buɗe kayi arziki har kiyama ta tashi. Amma yau ba mu da inda za mu sarrafa madarar shanu, ba mu da shi. Idan 'yan siyasanmu sun hau kujerunsu na siyasa, tunaninsu daban, karɓan shawara ma ba sa yi. In an yi bayani sai su ga kamar ƙinsu ake yi, ba san ba kuma ƙauna ce take sa ake irin wannan bayanai. Shi sa ake so idan za ku zaɓi mutum ɗan siyasa, ku tura shi wayayye, mai basira, mai ilimin zamani, mai hangen nesa, mai ciyar da ƙasa gaba, mai ɗaukakar da matasa, ba wai su rinka zaman banza ba. Idan da za mu rinka yin wannan, wallahi da ƙasanmu za mu ci gaba. Ina so ku gane wani abu guda: ko bautar Allah da kake gani za ka yi wa Allah bauta, akwai buƙatar ka gyara duniyar taka. Ko Allah cewa ya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ina wannan bayani, ina wannan karatu ne saboda 'yan ƙananan yaran nan, samari matasa da suke gabana. Ko Allah zai taimake ni ku yi zuciya, ku samarwa da ƙasar ku 'yanci, ku zama wayayyun masu kuɗi wanda kuka ci gaba. Na je ƙasar Neja, kamar yadda kwanaki za su gani a fili, wani gidan gona, wani mai yogurt. Aka kawo min yogurt ɗin nan na sha, na ji yogurt ɗin nan ko na Saudiya da nake sha, wallahi tallahi bai kai shi kyau da daɗi ba. Na duba, na ɗaga, na ga an sa Niger, an faɗi sunan kamfanin nan da adireshin. Wa'azi na je Niger, na ce wallahi ce an kai ni gidan gonan nan. Na je na ga shanu. Ya ce, malam, wallahi a hankali na fara da saniya biyu, uku, huɗu, biyar.
Ina yin namu, ina ɗaukowa, ina sayowa a ƙasar waje, ina haɗawa, ina gyarawa. Yau gashi nan na ɗauko ciyawar mu ta ƙasar nan, shanun nan suke ci, shanun Brazil, shanun kaza, shanun kaza. Ya ce wallahi malam, kaga a gidan nan wannan madarar ta ba in har a Saudiya ana sai da ita. Duk manyan ƙasashen nan idan ka je manyan manyan shaguna za ka ga wannan madarar. Saboda ya ce kaga malam, Turawa na ɗauko daga Turai, na ɗauko su, na kama musu hotel nake biyan su, kuma duk ina cin riba, su gyara min nono na, na kawo injina suke a nan ake sarrafa min komai. Sai dai kai ni har kamfanin na gani. Mutum ne shi shi kaɗai, amma wallahi ce mi yayi, malam, nayi nayi gwamnatin tarayya ta sa mun agaji, ta tallafa min in haɓaka kamfanin nan, in yi shi wurare a Najeriya da yawa. Ya ce har yanzu ban samu taimako ba, an banni da iya jari na. Kaga ba support, ba taimako kenan. To yaya za a yi mu ci gaba? Wanda yau a ƙasar China matar gida cikin matar aure ko matar da take cikin gida ita take yin fitila. Fitila ta haskawa mace a gida ita take yi. Yara ƙanana 'yan firamare suna ƙera ƙananan abubuwa a China. Motoci China, wayoyi China, microphones China, kamarori China, komi China. Wani ya ce min yanzu wannan darar fa Zanna Bukar fa akwai 'yar China. Ita ma sun turo sun ga yaya ake yin ta a Maiduguri, sun saci yadda ake, yanzu haka suna buga ta, sai ka je kasuwa ka je ka sai 'yar China. A China ana yin dara, ai ana yin Zanna Bukar. Jama'a, ya ku samari matasa, idan muna so mu kori talauci a cikin al'ummarmu, kun ga sana'a, kun ga aikace-aikace, kun ga ƙere-ƙere, to yana daga cikin abin da yake ciyar da al'umma gaba, kuma mutane ba za su yi zaman banza ba, ba za su sa ido akan kuɗaɗen gwamnati da kuɗaɗen 'yan siyasa ba. To garin Allah ya waye, kowa ya tafi aikin kamfani, kowa yana da abin da zai ci da abin da zai sha. Ana ta ƙere-ƙere, baƙi suna shigowa gari, ana loda motoci da kaya. To waye zai tsaya yana bin wani albashi 30,000, 40,000? Gwamnati ta huta, talaka shi ma ya huta. To sun kashe mu gaba ɗaya, ba masana'antu, ba sana'a, ba wato ba taimako. In an ba da kuɗin a taimaka, wani mutum ɗaya sai ya tsuguna akan kuɗin ya cinye su, ya je gida ya siya Amerika, ya je Ingila ya sayi gida, ya je Sierra Leone ya sayi gida, ya je kaza ya sayi gida. Ba su da aiki attajiranmu da 'yan siyasanmu da suka saci kuɗin gwamnati irin su je ƙasashen waje suna sayan gidaje, kuma su ƙare su zo su jarrabe mu a nan, su mutu mana a nan. Maimakon ya je Ingila ya mutu a can. Ina gidanka na Ingila? Ina gidanka na Amerika? Ina gidanka na Dubai? Ina gidanka na kaza? Ya ɗebi maƙudan kuɗi ya je ya zuba daloli, ya sayi gidaje, ya rufe gidajen suna ta yana, yana biyan ƙasar da ya sayi gidan kuɗin harajin da ya isa ya ciyar da ƙauye guda a jiharsa. Haka suke mutuwa a banza. Wani ma wallahi azimu idan ya mutu ba a ma san gidajen da ya mallaka a ƙasashen waje ba. Yaya za a yi ɗan arewa ya farka? Yaya za a yi ɗan arewa ya gane? Yaya za a yi mu fita daga wannan baƙin talauci da bala'i da muke ciki? Babu gidajen zama masu kyau, babu kamfanoni, ba makarantu, ba asibitocin ƙwarai, babu kaza, ga kuma dukiya a cikin ƙasa. Allah ya hore mana, amma ƙwaƙwale da basiran juya kuɗin da ciyar da ƙasar gaba da zuciyar ɗaukaka ƙasarmu babu. Hanyoyi sun mutu, duk ƙasar nan yawanci ba hanya, babu. Ai ta haɗari ana mutuwa a banza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ku samari matasa, kada ku bari a yaudare ku ko a addini, kada ku bari a yaudare ku ko a duniya. Kowa ya tashi daga baccin da yake yi, ku miƙe ku yi sana'a, ku yi aiki. Duk wanda ya samu dama ya shiga siyasa a cikin ku ya samu kujera, don Allah ya yi abin da zai haɓaka sana'a, ya haɓaka ci gaba a cikin al'umma. Da wannan ne ba za a manta da ayyukan alkhairin da kuka yi ta yi ba.
Amma akwai abun ciwo. Ina irin juice juice da ake sa, kaga juice ko? Ba akwai juice irin na roba roba ɗan ƙanana da ake sha ko ana biki ko ana azumi ba? To na ba ku assignment gobe, duk wani juice juice dai da aka sani, ɗan lemon zaƙi haka na kwali, duk wanda ya ɗaga zai sha shi, idan ka duba, ka duba gindin ka ga ina aka yi shi. Wallahi tallahi da wahala kaga an yi shi a Kano ko a Kaduna ko a Jigawa. Wallahi. Wai lalacewar mu fa ta kai duk arewa nan gaba ɗaya. An yi lokacin da daidai da kwai fa da muke toyawa a gida, kwai kwai na kazar bature, muna fa jira sai an kawo mana daga kudu. Tireloli sai ɗan ɗauko mana daga kudu. Yanzu duba uban dajin da muke da shi. Mu dajin ma ya mana yawa, har 'yan ta'adda sun shiga ma sun kame dajin gaba ɗaya. Babu. Yanzu da Allah ba mu da dajin da za mu noma kaji. Masarar da muke nomawa fa a gidajenmu, masarar da muke nomawa a jihohinmu, kun san wannan masarar ita ake ɗiba ake ɗorawa a tireloli, ba gashi a can ake loda su ba. In an loda daga nan ɗin nan kan tudun nan, wala ba ta tsaya ba sai Lagos, sai Ibadan, sai kaza. Zuwa ake a murje ta a maida ita abincin kaji. Idan kajinsu sun ci sun ƙoshi, to sai a daɗa ɗauko muku kajin kuma sai a kawo muku, sai ku siya, sai a rinka kafe muku su a tukuba, kuna siyan su 12,000, 13,000. Allah rama ka yi min haƙuri, yau ɗin nan a cike nake wallahi. In ka lura karatun nan da zafi zafi na ɗauko shi. Allah ya sani ina so samarinmu matasa su koyi sana'a, saboda abin da nake hangowa a ƙasar nan, idan ba mu koya wa samarinmu matasa sana'a ba, kuma in 'yan siyasanmu ba su farga suka gane muhimmancin inganta ƙasa ta hanyar buɗe masana'antu ba, to talaucin nan haka zai ta kashe mu gaba ɗaya ma. In ba su abotaran a zo a mamaye ƙasar ma, wani kawai wata ƙasa ta zo ta riƙe mu gaba ɗaya ta ce ta fi ƙarfin mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaryata su, ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay innahum lakadibun wa la yahmilunna asqalahum wa asqalan ma asqalihim. Kafirai kenan. Allah ya ce wallahi za su ɗauki nauyin zunubansu, auzara amalihim, zunuban ayyukan da suka aikata, Allah ce amiluha bi anfusihim wa asqalan ma asqalihim, sannan kuma da zunuban waɗanda suka ɓatar da su, ma'ana auzara man adallu wa saddu an sabilillahi ma auzarihim, da su zunubin su nasu da zunubin wanda suka ɓatar duka a gadon bayan su Allah sai ya ɗora musu. Ba wai su ne za su ɗauki zunubin wani ba, kamar yadda Allah ya ce liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala yus'aluna yawmal qiyamati, kuma wallahi sai an tambaye su ranar tashi alƙiyama, amma kanu yaftarun, dangane da abin da suka kasance suna kirkira na ƙarya. Kuma za a musu tambaya ne, tambaya ta wulakantarwa, tambaya ta tozartarwa, tambaya ta kunyatarwa akan abin da suka aikata ba daidai ba. Mu je, mu je, mu je, kai sauri.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة.
Haka, haka, haka.
فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Mu je, mu je.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا. إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
To abinda muka faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe muna neman afuwar Allah. Kada ai ban sallame ka ba, ya zaka tafi? Kai matsala ta da kai kenan wallahi. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya rangwanta mana. Allah ya sa mu cika da imani. Wai dala ana son tambaya. Ƙara ma kan ko ya ƙara amarya ne? A ku gaya min gaskiya. To ni na ga karatun nan wallahi wani lokacin ba mu gama ba sai in ga put ya tashi. Wani lokacin kuma sai na gama har da tambayoyi yana gefe. Aha, to Allah ya kiyaye. Je ka, in ka je ka gaishe ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.